Danna subscribing, sannan ka danna alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. To fa, saƙon gaggawa zuwa ga duk wani ɗan ƙasar Nijar, kamar yadda a yanzu haka Nijar za ta cire wasu maƙudan kuɗaɗe. Kamar yadda a yanzu haka kuma a ɗaya labarin da za mu kawo muku shine shugaban ƙasar Benin ya ƙara magana a kan 'yan kasuwar ƙasar Nijar. Kamar yadda a yanzu haka lamarin ya zamto cece-kuce a kan lamarin. Haka zalika kuma a yanzu haka buga sabon kuɗin AES ya zamto tamkar a ce 'yan Nijar jira suke a fito da kuɗin. Kamar yadda a yanzu haka kowa farin ciki yake da maganar Abdurrahman Tchiani da ya yi a kan buga sababbin kuɗin. Ku biyo mu har ƙarshen bidiyon dai domin za ku ji cikakkun rahotannin da muke ɗauke da su guda biyu akan maganar da shugaban ƙasar Benin ya yi akan 'yan kasuwar Nijar da kuma kuɗaɗen da Nijar za ta cire masu yawa. Ku biyo mu har ƙarshen bidiyon domin za ku ji cikakken rahoton da muke ɗauke da shi a yanzu. Amma kafin nan muna roƙonka idan har ya kasance wannan shine shigowarka a channel ɗin nan ta farko, muna roƙonka da ka dangwala mana alamar subscribing. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka. Sannan kada ka manta ka dangwala wa bidiyon mu alamar liking. Mun gode. To fa, labari da ɗumi-ɗuminsa. A yanzu haka muke samun wani labari da ɗumi-ɗuminsa na cewa ƙasar Nijar za ta cire wasu maƙudan kuɗaɗe, wanda a yanzu haka kuɗaɗen sun zamto cewa za a fito da su ne daga cikin banki, kamar yadda a yanzu haka Abdurrahman Tchiani ya fito ya bayyana hakan ne. Duba da irin a yanzu haka shugaban ƙasar Benin ya fito ya yi magana a kan 'yan kasuwar ƙasar Nijar da suke yin wasu abubuwa, inda a yanzu haka ga cikakken rahoton, ku tsaya ku saurara, za ku ji abin da shugaban ƙasar Benin ɗin ya bayyana a dangane da 'yan kasuwar ƙasar Nijar ɗin. Amma muna ƙara tuna maka mai sauraro, idan har baka danna mana subscribing ba dai, ka daure ka danna, sannan ka danna ƙararrawa domin samun labaranmu da zarar mun ɗora. Mun gode. Ga cikakken rahoton, ka saurara tun daga farko har ƙarshe.
Benin ta bujiro da sabbin matakai tare da kuma wato sassautawa dangane da alwashin da ta sha tun da fari na yin gwanjon kayayyakin 'yan kasuwar Nijar da ke jibge a tashar ruwan Kwatano. Wakilin na Yamai Salisu Bukari na ɗauke da rahoto.
Hukumomin tashar ruwan na Kwatano a ƙasar ta Benin sun ɗauki wannan mataki ne inda suka ce sakamakon matakin da ƙungiyar ECOWAS ta ɗauka na ran 24 ga watan Fabrairu kan batun ɗage takunkumi wa ƙasar Nijar har ma da buɗe iyakoki. Kuma tashar ruwan ta yi kira ga masu kayayyaki da su je su tattauna matakai na ɗaukan kayayyakinsu cikin sauƙi da kuma batun dawo da kwantina-kwantina wanda tuni aka riga aka sauya kayayyakin da ke cikinsu da su ma suke ɓangaren jamhuriyar Nijar bisa hanyar su ta zuwa Kwatano. Ga ƙananan 'yan kasuwa masu saye da sayarwa ta bakin mai kula da yada labarai na wannan ƙungiya tasu, Adamu Ismaila, na ganin cewa wannan lamari fa ba laifin 'yan kasuwar Nijar ba ne.
Shi wannan al'amari duka ai Benin ita ce ta ja, ba 'yan kasuwan Nijar ne suka bar kayansu can ba da gangan suka bar su can, Benin kin ce ta riƙe musu kayansu. Kenan in ta fara tunani da tsin kayan ta sassauta, ai ba laifi ba ne tunda ba a hana ƙasa da ƙasa ta yi hulɗa da junanta tsakaninta. Ai ba mu da hankalin cewa ba a yiwuwa a yi hulɗa ƙasa da ƙasa. Muna fata in ta fara fahimta haka, ta lura da haka, shi yafi zama alheri. Ai ta sasanta ta ba 'yan Nijar 'yan kasuwar mu kayansu su samu rangwame da wannan abubuwa, ai ba laifi ba ne.
Sai da wata tattaunawa da na da shi, Alhaji Yakuba Dan Maraɗi, shugaban 'yan kasuwa masu shigo da fitar da kayayyaki, na ganin cewa magana ta gaskiya dai ita ce hanyar da ta kamata 'yan kasuwa su ɗauko kayayyakinsu daga Kwatano da ma Najeriya.
Duk kayayyakinmu da suke Kwatano ya kamata mu ɗauko su. Duk kayayyakinmu da suke Najeriya ya kamata mu ɗauke su. Wannan ina roƙo ga gwamnati a yi ƙoƙari a yi haka. Sai a ɗauki matakai na tsaro, ƙwaƙƙwarin matakai ba na wasa ba. Da an ƙetaro ƙasar nan duk a diba a gani kowace mota da ta zo me take ɗauke da ita. Tsakani da Allah wani fa yau da kyar zai iya biyan kuɗin kayan shi ya hiddo su. Sai a diba gwamnati ta gani, saboda kayan nan wani zaka iske ya siyo buhu 200 misali, sai ka iske buhu 50 ya lalace ko buhu 100 ya lalace. Kaga ai bai yiwuwa a ce ya biya awon 200. Ya kamata ita ma gwamnati da kanta bisa ga waɗannan kayayyaki ta yi adalci.
Na dai ƙoƙarin jin ta bakin hukumomin kula da harkokin kasuwanci, inda na tuntuɓi shugaban cibiyar 'yan kasuwa ta ƙasa, wanda ya ce da ni lalle Benin sun sanar da su wannan mataki da suka ɗauka. Amma kuma ya zuwa yanzu ba za su ce uffan ba, domin iyaka dai ɓangaren Nijar a rufe take. Don haka ko da za su yi magana da 'yan Benin kan wannan batu, sai fa lokacin da aka buɗe iyaka. Abin jira gani dai shine matakin da su hukumomin na Nijar za su ɗauka.
To mai sauraro, kamar yadda a yanzu haka ka saurari wannan jawabin, na san cewa ka ji abin da shugabar ƙasar Benin ya bayyana a dangane da 'yan kasuwar ƙasar Nijar ɗin. Sai dai kuma a yanzu haka wasu daga cikin 'yan kasuwar Nijar ɗin sun fito suna ta kuka a kan tsadar kayan abinci da yake faruwa. Sai dai kuma mai sauraro, ka san cewa tsadar kayan abinci ba iya ƙasar Nijar ba ce ba, domin kuwa a yanzu haka Najeriya ita ma tana ɗaya daga cikin masu tsadar kayan abinci. Domin a yanzu haka idan ba za ka manta ba, wasu daga cikin 'yan Najeriya har gudun hijira suka yi suka tafi Nijar ɗin sakamakon rashin abincin da za su ci. Sai dai kuma wasu da yawa suna magana akan cewa ƙasar Najeriya ta zamto a ce tamkar ƙasa ce wacce take tarbar kowanne baƙo, domin kuwa wasu daga cikin 'yan Nijar ɗin ma a yanzu haka a Najeriya suke rayuwa, kuma a yanzu haka babu wani tsegumi da ake musu, babu wani juya musu launin fata da ake. Hakan ne sa a yanzu haka su ma 'yan Najeriya da suka shiga Nijar ba a nuna musu haka ba, domin kuwa shugaban ƙasar Nijar ɗin wato Abdurrahman Tchiani ya tarbe su hannu bibbiyu a kan lamarin da suka je mai, kuma an ba su abinci, an kula da su, babu zagi babu tsegwama, kamar yadda sun bayyana hakan ne da bakinsu waɗanda suka yi gudun hijirar zuwa Nijar ɗin. A yanzu haka shugaban ƙasar Nijar wato Abdurrahman Tchiani ya bayyana cewa babu gudu babu ja da baya, sai sun buga sababbin kuɗinsu na AES, domin kuwa za su fara aiki da shi su daina amfani da kuɗin saifa, ma'ana kuɗin Faransa. Duba da irin ƙalubalen da suke fuskanta a dangane da amfani da kuɗin, hakan ne sa a yanzu haka suke farin ciki akan canza kuɗin. Haka zalika ita ma Mali da Burkina Faso ta bayyana cewa za ta daina amfani da kuɗin da take aiki da shi, za ta dawo amfani da waɗannan sababbin kuɗin. Kamar yadda a yanzu haka mutane da yawa sun fito suna ta bayyana ra'ayinsu a dangane da lamarin buga kuɗin. Haka zalika wasu da yawa sun bayyana cewa Abdurrahman Tchiani shugaban ƙasar Nijar yana iya bakin ƙoƙarinsa wajen ganin cewa ƙasar Nijar ta samu ci gaba fiye da na da, kuma a yanzu haka ci gaba take samu. A yanzu haka mai sauraro, mu dai nan muka kawo ƙarshen wannan rahoton namu. Me za ka iya cewa a dangane da wannan rahoton da muka kawo maka? Mu dai nan muka kawo ƙarshen wannan rahoton namu. Kada ka manta, ka danna mana subscribing, sannan ka danna ƙararrawa domin samun labaranmu da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka. Sannan mai sauraro, kada ka manta, ka dangwala wa bidiyon mu alamar liking, domin ta hakan ne za mu san labaran da muke kawo muku suna matuƙar burge ku sosai matuƙa. Mun gode da kasancewa da mu da kuka yi a wannan tasha tamu mai albarka.